Yanzu kuma bari mu leƙa Maiduguri, inda mazauna garin da yi fama da matsalar rikicin Boko Haram suka fara neman danginsu da rikicin ya tarwatsa. Abdulhamid Bala na daga cikin irin wannan mutane da suke ƙoƙarin gano inda danginsu suke, kasancewar an rarraba mutane sansanoni 'yan gudun hijira daban-daban. Ga fassarar rahoton wakiliyar Muryar Amurka, Chika Odwa.
So iyayenmu da yaranmu da suka zama.
Kusan shekaru 5 Abdulhamid Bala da mai ɗakinsa suka kwashe a matsayin 'yan gudun hijira sun tsere daga gidajensu ne a arewa maso gabashin Najeriya a lokacin da mayaƙan ƙungiyar da ake kira Boko Haram suka kai hari. Kamar wasu dubban mutane, sun nemi mafaka ne a wani sansani mai suna Bakasi, wanda ke ɗauke da mutum sama da 43,000 da suka tsere daga gidajensu. Kuma shine sansanin 'yan gudun hijira mafi girma da ke Maiduguri, babban birnin jihar ta Borno. Bala na neman mahaifinsa da ƙaninsa sun rabu ne a lokacin hatsaniyar da ta biyo bayan wani hari da ƙungiyar Boko Haram ta kai. Yanzu shekara 5 kenan bai gansu ba.
Suka ɓace ran da suka Boko Haram suka shiga.
Sun ɓata ne a lokacin da Boko Haram ta mamaye Gwoza. Da farko tare muka tsere da ƙanina wanda ya ɓata, sai ni na hau wasu tsaunuka, shi kuma ya shiga daji neman mahaifinmu a can ƙauye. Tun bayan da ya tafi neman mahaifin namu ne ba mu sake sa sa ido ba.
Daga nan ya je wuri babanmu din, shi ma bai samu ya sake fita din ba.
Tun daga shekarar 2009 da Boko Haram ta kaddamar da hare-hare a faɗan da take yi da gwamnatin Najeriya, mutum 22,000 rahotanni suka ce sun ɓata. Kusan kashi 60 na mutanen da suka ɓata waɗanda aka ɗauki sunayensu ƙananan yara ne a lokacin da suka ɓata. Ƙungiyar ba da agajin gaggawa ta Red Cross ta tattara bayanai da hotunan waɗanda suka ɓatan, sai dai ba duka sunayen waɗanda aka nema aka rasa rajistar ta ƙunsa ba, saboda har yanzu ƙungiyar ta Boko Haram na kai hare-hare a wasu yankuna.
The security situation.
Yanayin tsaro shine ma'auni da muke amfani da shi wajen duba inda za mu iya aiki ko ba za mu yi aiki ba. Saboda haka wannan adadin na 22,000 da suka bata, kamar yadda na faɗa a baya, so mun taɓi ne, saboda akwai yankuna da dama da ba ma samun damar zuwa. Ina kuma batun har-hare da ake kaiwa wasu ƙauyuka inda za ka ga an kashe kowa da kowa.
Everybody was wiped out.
Masu ayyukan ceto sun ce mutane da 'yan uwansu suka bata sukan nuna alamun alhini, wasu ma kan shiga matsananciyar damuwa. Wannan cibiya da ƙungiyar ƙasa da ƙasa mai kula da masu ƙaura ta kafa na kulawa da 'yan gudun hijira da 'yan uwansu suka bata. A nan sukan yi wasanni, zane-zane, su yi cuɗanya da sauran jama'a. Duk wannan wata hanya ce ta kawo musu da tunanin 'yan uwansu na jika da suka bata. A nata ɓangaren, gwamnati ita ma tana ƙoƙarin ganin ta sake haɗa iyalan da suka tarwatse.
And when you don't have the capacity, either in terms of
Idan ba ka da isassun abubuwa da kake buƙata, kama daga mutane zuwa sauran abubuwa, yakan zama abu mai wuya a samu biyan buƙata.
Wannan kafar yaɗa labarai ta rediyo ita ma tana taimakawa. A kowane mako gidan rediyon kan watsa wani shiri kai tsaye da ake kira Inda Rai da Rabo, wanda ke ba mutane dama su kira su bayyana ɗan uwansu da suke nema. Shirin yakan taimaka sosai wajen sake haɗa iyalai da suka rabu, kuma yakan wallafa labarin a shafinsa na Facebook. Ƙungiyar ba da agajin gaggawa ta Red Cross ta taimakawa Aishatu Bulama wajen sake haɗa ta da 'ya'yanta uku da suka ɓata. Ƙungiyar ta taimaka wajen samar da maslaha ga matsalolin ɓatan mutane 367, matakin da ke taimakawa 'yan uwa da abokan arziki wajen sanin ko wani nasu ya mutu ko yana raye. Kuma abin da har yanzu Bala da mai ɗakinsa suke jira kenan a daidai wannan lokaci da kowane irin labari suka ji zai taimaka musu wajen samun nutsuwa.
Magana ki da magana duka ya ɗauka.
Zai ɗauka.